Ba ni da zaɓi. Babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Da za mu gwada ni da mazan da kuka gama watsewarku, wa ya fi iya buga ƙwallon? Ki tafi ki yi kukan rabuwa da duniyar. Wife. Yana gama faɗa ya sake ta ya juya cike da mugun sauri, tamkar ya tashi sama ya fice ya tarar da Anwar da ke tsaye. Gefensa Lukman ne ya yi tsuru, duk ya gama sarewa. Yana ƙarasowa ido ya zuba wa Lukman. Tunani ne birjik a cikin ransa. Faɗi yake yanzu wannan ya gama sanin matata, yanzu wannan ya je wajen da ban je ba, yanzu wannan ya ƙara gudun zuciyar matata. Anwar ya ɗan matso ya ce, "Yaya ka yi haƙuri ka sanyaya zuciyarka." A yanda yake faɗa bai ma taɓa ta tana da aure ba, sai yanzu. Kuma wajen Abba ya zo, wanda suka yi maganar zai zo su yi wata magana mai muhimmanci, yana neman afuwa ba zai kuma gigin aikata hakan ba. Aladaini ya ɗago ya watsa wa Anwar kallon bayan ya gama cutata. Kai ya kaɗa ya ce, "Ban gamsu ba, ka je da shi zan shigo a kowane lokaci." Yana gama faɗa ya juya don ya koma gidan. Cikin gidan Jamal da Aisha zaune suke cike da soyayyar juna da ɗimbin kulawa da juna. Duk da a daren farko bai taɓa ta ba amma a darenta na biyu a gidansa, a ranar Allah ya yi abinsa, wanda hakan ya ƙara wani danƙon ƙauna da shaƙuwa tsakaninsu duk da irin wahalar da ta sha a hannunsa, domin ta jigata iya jigata, sannan ta ji tsoronsa fiye da tunaninta, tana ganin girmansa fiye da Dala da Goron Dutse. A unguwar Hotoro gidansu yake, tanƙamemen gidan da Aladaini ya gina masu, gida mai amsa sunan gida, domin ya haɗu ya gama haɗewa. A maƙotansu gidan wata dattijuwa ce, wacce za ta kai shekaru 40 da ɗan ɗori a duniya, yaranta biyu kawai a duniya, Marwa da Aliyu. Sosai Marwa ta zama budurwa matashiya, ta ɗauko kyan gidan mahaifiyarta, yarinyar dai masha Allah ga kirki, sam ba ta da girman kai ga son amare a wajen Marwa. Hakan ya saka tun da aka kawo Aisha unguwar, take zumuɗi tana faman neman mamanta ta bar ta ta je ta gaida sabuwar amarya, amma fir ta hana. Tana faɗin ita ta rasa gane kan shirme irin na Marwa, haka kawai daga an kawo amarya sai ta nace ita sai ta je, duk da al'adar Hausawa yin hakan ba wani abu ba ne, domin idan an kawo amarya akan shiga wasu don zumunci ne, wasun kuwa don tsegumi ne, amma Maman Marwa ta nace kan ba inda za ta je. Wace ce Maman Marwa? Aladaini, tun da ya shigo falo ya zauna Mom na zaune da wai a gefenta, yana ta fama da ice cream yana kallon Tom and Jerry a TV. Mom cike take da shi, domin duk rabin abin da ya faru tana sane a kan idanuwanta, da ta ji wasu maganganun ne ta bar wajen. Ga shi yanzu ya kai minti 20 zaune bai ce da ita komai ba, bai shiga sabgar kowa ba. Wasa-wasa yamma ta yi, magariba ta shigo. Yanayin zamansa tun na farko shi ne, hannayensa bibbiyu a dafe da kansa. Mom ta fito a kicin idanuwanta suka sauka a samansa, nan take gabanta ya faɗi, kar dai yaron nan ba shi da lafiya ne? A hankali ta ƙaraso wajensa ta ɗora hannunta ta ce, "Aladaini lafiyarka kuwa?" Jikinsa zafi sosai, haka dukkan yanayin jikinsa ya sake. A hankali ya ɗago idanuwansa da suka yi jajir ya sauke a fuskar mamansa. Abinka da ɗa da uwa, zuciyarta ta ji ta ƙara karyewa, tana hango fassarar da ɗan nata ya kasa amincewa, haka wani murna ya ɗarsan mata a ranta, na idan fa ya yarda da haka maybe hanyar saukowarsa ƙasa kenan. Sosai yake jin nauyin zuciyarsa, a hankali ya ɗora kansa a hannun mahaifiyarsa, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Mamma." Mom ta ce, "Mai ke damun ka son?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ba komai Mom." Murmushi ta yi, shi kam zurfin cikinsa ba zai bar shi ba. Mom ta ce, "Da kamar zazzaɓi a jikinka, ka tashi ka tafi gidanka matarka ta kula da kai son." Ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Mom, zan tura direba idan ba ta da damuwa ya ɗauko ta. Ina son na ɗan huta a nan, ina son zama kusa da ke Mom." Murmushi ta saki ta ce, "Son, yarinyar nan ina son ta ci gaba da karatunta kar a tauye ta. Kafin Abbanku ya yanke ranar tarewar tata ita ma ko?" Shiru ya yi wannan karon bai ce komai ba, ba shi da niyyar tankawa, don ba zai yiwu Wujudani ta koma makaranta a haka ba, ba zai yiwu ya bari ta koma makaranta ba, sai dai ya ɗauki malamai su rinƙa koya mata daga inda ta tsaya. Jin ya yi shiru ta ce, "Ka miƙe ka haura sama ka yi alwala ka yi sallah kafin lokacin cin abinci ya yi, sai dakta ya zo ya baka magani." Kai kawai ya iya gyaɗa mata don ganin yadda ta damu. Sannan da ta ce sama ɗakin wa, su dai ba shiga bayinta suke yi ba, a saman kuwa ɗaki biyar ne, ɗaya na Abba ɗaya na Mom, sauran nasu shi da ƙaninsa.
Bayan sun bar gidan kuwa sai Wajidani ta maye nasa, Aisha na Jamail. Ɗayan kuwa Mom ta mayar da shi kicin ɗinta na biyu, idan ba ta ra'ayin sauka ƙasa takan ɗora girki a saman. A yanzu dai ba zai shiga ɗakin da matar ƙaninsa ta shiga ba. A taƙaice dai Mom na nufin ɗakin da Wajidani take ciki. To idan zai kwana a gidan fa? A ƙasa dai ɗakin Khadija yake, wanda ko da wasa ba zai so ya tare a ɗakunan falon ƙasan ba, don kar su haɗu ko su haɗa maƙotaka da ita. Amman ina zai je ya kwana? Ko dai gidansa zai tafi abinsa?
Yana nan zaune aka fara kiraye-kirayen sallar isha'i. Ya miƙe da hanzari ya fice ya nufi wajen bayin mai gadi. Ya shiga ya fito ya yi alwala ya nufi masallaci. Bayan ya gama dukkan sallolinsa da addu'o'insa ya fito yana tafe da carbinsa yana ja har ya ƙaraso gida. Yana shigowa ya tarar suna tebul suna cin abinci. Amma bai hangi Wujudani ba. Bai kawo komai a ransa ba ya zauna yana danna wayarsa. Alawiya ce ta yi masa miss call da yawa da text message. Tana faɗa masa ba za ta iya zuwa ba, don ba ta jin daɗi, sannan ba za ta bar gidan ba kowa ba. Bakinsa ya yatsuna ya ajiye wayar yana kallon Lami na jera masa abinci a gabansa. Tana faman faɗin "Ubangidana ya jikin?" Momi na faɗin "Ba ka da lafiya." Bai amsa ta ba sai bin kulolin abincin yake da ido. A ransa yana tambayar kansa wa ya dafa abincin. Bai taɓa ba, bai yi niyyar ci ba, don mugun ƙyanƙyamin da ke damunsa. Jifa-jifa yakan ɗaga idanuwansa ya kallo wajen ɗakinta sannan ya maido dubansa wajen TV. Har su Momi suka gama suka dawo falo. Mom ta ce, "Lami ki kuma duba min idan har ta farkan kin ji? Antinsu a gaba a yi murzar ta dare ko?" Anty Agaishat ta ce, "Momin yara yau 'yar taki da alama rigima take so mu yi, shi ya sa ta kwanta da wurin nan tana faɗin cikinta ciwo, amma yanzu zan hau na murje ta, idan ya so ta yi ta fushin." Mom ta yi murmushi ta ce, "A'a kin ga a bi min yarinya a hankali, yau 'yan mulkin ne ai kin ga abincin ma an ce ba a ci ba, har kar ku rikita min ita." Duk abin da suke tattaunawa a kan kunnayensa, har Agaishat ta miƙe ta haye sama. Tambayar kansa yake meye za a murza. Yana nan zaune Mom na ɗan zantawa da mutanenta har Anty ta fito daga wajen Wujudani. Ita kanta sai ƙamshi take zubawa na kayan turaren da ta yi mata. Ta zauna ita ma aka shiga labarin da ita. A hankali ya miƙe ya jaye jikinsa ya haye sama. Ɗakin Wujudani ya tura a hankali ya shiga. Daidai ta fito a wanka daga bayi daga ita sai tawul ɗan madaidaici, wanda ya rufe mata mazaunanta kawai. Wankan ruwan turare ne ta yi bisa umarnin Anty Agaishat. Kanta sai tsago yake na ruwa, sannan ya ɗan kare mata ijiya bata ga Aladaini da ya yi mutuwar tsaye yana kallonta ko ɗakin ya kasa rufewa, balle ya yi ƙoƙarin yin abin da ya kawo shi ɗakin. Wayarsa ce ta yi ƙara. Idanuwansa ya rufe ruf a fili ya furta "Ya Rab." Muryarsa da ta ji ya saka ta ɗago da kanta da sauri. Wani tsoro da kunya ne suka rufar mata lokaci guda. Ta yi gaggawar rarumar blanket ɗin saman bed ɗin ta saki towel ɗin ta shiga naɗe sa a jikinta a cikin blanket ɗin. Jikinta kansa rawa yake. Ita sai ta rantse ko murzar nan da ake mata sai an sha dirga a murza mata bayanta, amma ƙirjinta da cinyoyinta ita ke murza abinta. Ita ko mahaifiyarta ta jima rabonta da ganin tsiraicinta, sai ga wannan bahugumen mutumin da ya gama gana mata wahala a ƙasa ya tarar da ita wannan yanayin. Ido ta buɗe cike da tsiwa ta sauke su saman kansa ta ce, "Malam me ya kawo ka ɗakina? Ko salon ka nemi fitina ne? Kai wai ni me ma na yi maka ne? Auren nan da kake ganin an yi maka dole gara ma kai ka shaida ni. Ni sai da Abba na gidan nan ya gwada min cewa kai aka aura min. Ka ga kuwa kamar yadda kake ikirarin an yi maka dole ni ma haka nan ne. So please ka daina zuwa inda nake." Shiru ta yi ganinsa a gabanta yana kallonta. Bakinta kawai yake kallo yadda ta buɗe shi take zazzaga masa rashin kunya sai ka ce wani sa'anta. Wai har da cewa an yi mata dole aure da shi. Tsaki ya ja ya ce, "Sai ki ƙarasa rashin kunyar ko?" Kanta ta sadda ƙasa. Ita ta rasa gane dalilin da ta saka wannan bawan Allah, idan dai waje ya matse masu take shayinsa. Tana mugun tsoron abin da zai iya yi mata tun ranar da ya tsotse mata baki, sannan a yanzu sai take jin hucin jikinsa tamkar zafi. Hakan ya ƙara kashe mata baki kawai. A ƙasan zuciyarta take ayyana muguntar da za ta aikata masa idan har ya yarda ya kuma yi mata irin abin da ya yi mata nan.
Ke yanzu idan ba rashin kunya da ta yi maki ƙaura ba, don kin gan ni a ɗakin nan, ai kin san da dalili. Dalilin kuwa kin san ba don na kalli wannan ƙwailar jikin naki ba ne. Don haka ki kiyaye, don ya ruɗe wasu bai zama lallai ya ishe ni kallo ba. Yana gama faɗa ya ƙarasa wajen miro ya shiga ɓalle botunan rigarsa, sai da ya ɓalle su gaba ɗaya ya juyo don ɗaukar towel. Da sauri ta sadda kanta ƙasa tana ayyana kunya ce ma ba a tsarinsa ba, domin ba shi da kunyar tsayuwa a gabanta a irin wannan yanayin. Ta gefenta ya bi ya fice ba tare da ya mayar da rigar a saman bed ɗinta ya shige bayinta. Da mamaki ta raka shi da kallo. A ƙasan zuciyarta take tambayar kanta mai hakan ke nufi, mai zai yi mata a bayi? Duk bayin cikin gidan nan ya rasa na shiga sai wannan. Tsaki ta ja a fili ta ce, "Can da masifarka." Wai a haka ne Khadija ke kishinsa, ke haukar sonsa, ba ta san irin muguntarsa ba ne? Da sauri ta zura doguwar riga ko pant ba ta saka ba ta ɗauki zumbulelen hijabinta ta kabarta sallah don gabatar da shafa'i da wuturi. Tana salamcewa ta zauna tana ɗan jan carbinta. Ya fito daga shi sai towel ɗin nan, shi ɗin ma daidai ƙugunsa kawai ya ɗaure shi. Hakan ya baiwa jikinsa tun daga wajen cibiyarsa har saman ƙirjinsa damar fitowa a fili. A hankali ta ɗago da kanta don jin motsinsa wajen turarukanta. Ai bata san lokacin da ta miƙe tsaye, jikinta gaba ɗaya na wata irin rawa ba. Hannunta ta nuno wajensa da niyyar yin magana, sai ta ga ina ba za ta iya ba. Da sauri ta juya don barin ɗakin. Da saurinta sai ta ji ta afka jikinsa da danshin ruwa da ƙanshin sabulun wanka da turaren da ya gauraye mai sanyin ƙamshi suka haɗe suka gogi fatar hannayenta da ke waje. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta sama ya nufi gadon da ita. Shimfiɗe ta yi ta zabura da niyyar barin wajen, amma kafin ta miƙe ya mayar da ita da hannunsa na dama. Idanuwansa ya sauke saman kanta yadda take ƙoƙarin shaƙe kanta cikin hijabinta. A hankali ya ce, "Ki nutsu mana Wajidani." Ɗago da kanta ta yi ta sauke ƙwayar nata idanuwan a kan fuskarsa. Wani irin kwarjini ya ƙara yi mata, sannan ya yi mugun yi mata kyau a idanuwanta. Ɗan bakinta ta murmusa tana kallon idanuwansa, wanda hakan ya tsoratar da shi. Bai yi tunanin za ta yi murmushi ba a tsiwarta. Ajiyar zuciya ya saki irin yadda ta yi wani irin kyau da ta yi murmushin. Yatsarsa mai bi ma babba ya ɗora a hankali saman leɓenta, ya ɗan zagaya da su. A ransa yana ayyana, da a ce ina da cikakken 'yanci, da a ce ni ma mai 'yanci ne, da a ce ina iya tunƙaho da ni kaina, da a ce na mallaki 'yanci irin na 'ya'yan halak, da na mayar da ke ni, ni ke, da na shayar da ke zuman soyayyata, da na nuna miki irin yadda nake tsananin son ki, nake matuƙar kishin ki, nake muradin ki, domin Wujidani ke ce macen da ta yi nasarar saka ni faɗawa a tarkon soyayya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.